Hangen Dala ba shiga birni ba.
Ai har yanzu mutane ba za su manta da PDP ba, domin ita ce ummal aba'isin.
Yanzu a ce an samu gwamnati, amma ka je ɗan Kwankwasiya bai amfana ko baya amfana da gwamnati.
Ka san ko tsakanin harshe da haƙori ana samun saɓani.
A bawa ƙananan hukumomin Najeriya kuɗaɗensu, sanda gwamna zai karɓi nasa, su ma su karɓi nasu.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. An daɗe ana ruwa dai ƙasa na ci gaba da tsotsewa dangane da nema wa ƙananan hukumomi 'yancin gashin kai da masana suka yi ittifaƙin cewa shi ne kaɗai mafita wajen sauƙaƙa tsananin rayuwa da yanzu haka ake fama da shi. Tun a baya dai an gano yadda aka rinka samun jan kafa dangane da mara baya kan batun yancin na ƙananan hukumomi. Ko da dai wasu na jingina matsalar kai tsaye zuwa ga gwamnonin Najeriya, kamar yadda aka sani dai tirakun gwamnati ba zai taɓa cika ba har sai an sanya ƙananan hukumomi, tun da dai baya ga ɓangaren tarayya da jiha sai matakin gwamnatin ƙaramar hukuma. Masana dai haɗi da ɗaiɗaikun al'umma na kallon cewa a kowane wata gwamnatin tarayya na aikewa da kuɗaɗe ga dukkanin ƙananan hukumomin ƙasar nan. Amma sau tari akan zargi gwamnatocin jihohi da yin rijiya ta bayar da ruwa amma guga ya hana. Idan za a tuna dai, hatta gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari an so hakan ta tabbata, amma wani tudu wani gangare har aka kammala cin zango biyu ƙananan hukumomin ba su samu wancan yanci ba. Wasu dai na ci gaba da alakanta hakan a matsayin kanwa uwar gamin kawo talauci a tsakanin al'umma, baya ga rashin tsaro da rashin aikin yi ga matasa, akwai kuma rashin sharɓar roman demokaradiyya da al'ummar ƙananan hukumomin ke fama da shi. Hatta a ranar ma'aikata da aka gabatar a baya-bayan nan, an hango yadda ƙungiyoyin ma'aikatan ƙananan hukumomi suka gudanar da maci tare da roƙon samun 'yancin gashin kai. Irin wannan batutuwa da ya sanya aka jo wakilin kudancin Kano, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, ya gabatar da wani ƙuduri wanda a ciki ya buƙaci shugaban ƙasa da ya wuce gaba wajen ganin ƙananan hukumomin sun samu 'yancin gashin kansu.
Dukkanin ƙoƙari da gwamnati take yi da gwamnatoci suke ta yi a kan a warware matsalolin da suke damun ƙasar nan, kamar matsalar talauci, matsalar tsaro, matsalar aikin yi, matsalar mutane da suke barowa ƙauyuka suke dawowa birane, ƙananan ƙananan laifuka a cikin birane, abin da zai iya maganinta na farko shine a inganta harkar ƙananan hukumomi, a dawowa da local government haƙƙinsu, a ringa ba su kuɗinsu, a kuma yi cikakken zaɓe wanda mutane na daidai wannan level ɗin za su je su tsaya zaɓe a wannan yanki nasu, domin su suka san matsalar kansu. Abin da ke faruwa na gwamnoni suna tare kuɗi, suna kuma naɗa mutanen da suka ga dama a kan kujeru na ƙananan hukumomi, abu ne gaskiya da ci gaba da shi yana wahalar da mu, musamman a arewacin Najeriya wanda muke fama da wannan matsalar tsaro. Idan shugaban ƙasa ya kirawo taron masu ruwa da tsaki, ga babban mai shari'a na ƙasa, ga shugaban majalisar dattawa da spika nan, ga shi shugaban ƙasa a zaune, aka zauna aka yi magana, aka yadda cewa a je a yi wannan, ba wanda zai tsallake. Gwamnan nan fa ba wanda zai tabbata akan gwamnan nan. Akwai gwamnonin da yanzu ba su iya fitowa ma a gansu, sun kasa fitowa, kuma bayan sun yi shekara 8. Kaga kenan taimaka musu ma muke yi cewa mu zo a yi abin da ya dace, domin kai ma an ka gama ka koma gidanka ka zauna lafiya.
Distinguish, kun daɗe kuna wannan yunkuri fa, kuma ake samun rashin tasirin wannan abin a jihohi. Baka ganin ya kamata ku je ne tukuna ku samu shugabannin majalisun nan ku zauna da su kafin a yi wannan kiran?
Ai in ba dan sun yarda ba, da ba za a sa abin a cikin order paper ba. Sai da aka sa suka goyi bayan a yi tukunna aka yi. Kowa ya san shi Akpabio yana goyon baya, Barau da ya shugabanci zaman yana goyon baya, dukkanin wanda yake majalisa ba a samu guda ɗaya wanda ya ce a soke abin da muka roƙa a yi ɗin ba. Yaya gwamna yana zaune a cikin jiharsa, kilomita 300 tsakaninsa da ƙaramar hukuma, a ce wai sai an masa magana ya yarda tukunna ya tura da taimako na 'yan sandan da za a kai, ya tura da yadda za a yi a bawa ƙananan hukumomin Najeriya kuɗaɗensu da su karɓa su 700 Da 50 da wani abu, sanda gwamna zai karɓi nasa, su ma su karɓi nasu.
Cin gashin kai.
A yi zaɓen local government rana guda, a can a ce APGA ta ci, nan NNPP ta ci, nan wane ya ci, nan wane ya ci, kowanne suna da 'yanci.
Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kenan, wakilin Kano ta Kudu a zauren majalisar dattawa. Hatta su kansu tsaffin ma'aikatan ƙananan hukumomin na cewa sun daɗe suna fatan ganin ranar da za a ba su 'yancin kai, domin ko babu komai ƙaramar hukuma ka iya tsayawa da ƙafafunta. Comrade Inuwa Yahaya Darma guda ne cikin tsaffin shugabannin ƙungiyar ƙananan hukumomi na Lgi. Ya ce idan har wannan fata ya tabbata, to fa al'umma za su sharɓi roman demokradiyya.
Magana ta gaskiya shine, idan Allah ya sa yanzu shi Kawu Sumaila ya kuma ɗago maganar, kuma in Allah ya sa ta samu yarjewar ainihin ita majalisar ƙasa, kamar yadda shi shugaban ƙasa ake sa ran watakila shi ma zai mara wa ƙudurin baya, to in Allah ya yarda, in ƙananan hukumomi suka sami 'yancin gashin kansu, ai babban abin da zaka fara fuskanta shine ci gaba zai dawo ƙananan hukumomi, kuma al'ummar da suke ƙananan hukumomi za su tabbatar da cewa eh, yanzu ne ma za su san cewa ana yin gwamnati, domin duk kusancin da ake da shi da gwamnati da mutane ya fi bayyana ƙarara a ƙaramar hukuma, domin a ƙaramar hukuma ne za ga cewar talaka ya san waye shugaban ƙaramar hukuma, ya san waye sakatare, ya san waye kansila, ya san waye waye. Kai tsaye in yana da matsala cikin ƙaramar hukuma zai dosa kuma ya kawo kukansa a share masa hawaye. To amma a halin da ake ciki yanzu, tunda ɗan ɗaukanin da suke samu daga ainihin gwamnatin tarayya, in an aiko da shi hannun gwamnoni yake faɗawa, kuma gwamnonin nan yanzu sun saba da karɓe kuɗaɗen ƙananan hukumomi, da su suke ƙaryar gine-ginen gadoji da tituna, ba kuma lalle sai an nemi sahalewar su shugabannin ƙananan hukuma ba. To su kansu ma shugabannin ƙananan hukuma yanzu, saboda rashin yancin gashin kan nasu ma, ai sai wanda gwamna ya ga dama zai ɗauko ya ba shugabancin ƙaramar hukuma, kuma tilas sai abin da aka ce da shi yayi shi zai, ko yana so ko baya so, dole ne ya biyayya, kuma dole ne ya amsa cewa eh, gwamna ne yayi shi, gwamna ne zai ba shi umarni. Ɗaya daga cikin fa'idojin da za mu samu shine idan aka ce an ba wa ƙaramar hukuma yancin gashin kanta, hukumomin zaɓe na jihohi su ma sai an ruguje su, sai hukumar zaɓe ta ƙasa ce za ta ƙaddamar da zaɓe a zaɓi shugabannin ƙananan hukumomi, wanda kuma in aka zo aka ce zaɓe za a yi wanda hukumar zaɓe ta ƙasa ce za ta gudanar da shi, kai ka san babu gwamnan da ya isa ya ce duk ya mallake shugabannin ƙananan hukumomin, dole ne a samu nasa, a samu yanda ba nasa ba. To wannan kenan. Kuma su mutanen da suke ƙananan hukumomi a zaune, idan Allah ya sa aka wayi gari talakawa sun samu ƙaramar hukuma ce take da yancin gashin kanta, wallahi za a samu ci gaba fiye da yadda duk kake tsammanin za a samu.
Comrade Inuwa Yahaya Darma kenan, tsohon darakta a ma'aikatar ƙananan hukumomi a Kano. Yanzu haka dai abin jira a gani shine yadda majalisa za ta kalli wannan batu, tunda dai aikinta shine tabbatar da bukatun al'ummar da suke wakilta. Kuma da dama daga cikin suna cewa bai wa ƙananan hukumomin 'yanci shine mafita a batun halin da Najeriya ke ciki na matsin tattalin arziki. Ko da dai wasu daga cikin ahalin jam'iyyar APC har yanzu na ci gaba da jingina matsalar Najeriya da jam'iyyar hamayya ta PDP, wanda a kallo irin na Alhaji Gidado Ahmad Satatima dukkanin waɗannan matsaloli kai tsaye sun samu ne ƙarƙashin mulkin PDP.
Wani ciwo da ake cewa je ka huda, misali daga ciki aka ji maka ciwon amma a waje ba za a gane shi ba. To in ana so ka warke, sai kuma daga waje an fasa wannan raunin, an sa masa magani, an ɗinke, sannan za ka yi farin ciki.
Amma a wancan lokacin 'yan Najeriya dai kamar wai suna sayan kayayyaki da sauƙi da dai sauransu.
Ai har yanzu mutane ba za su manta da PDP ba, domin ita ce ummal aba'isin jefa Najeriya cikin halin la ilaha ula'i. Shi yasa ma suka yi watsi da ita. Yanzu in ka duba a zaɓe fa ƙuri'a uku, huɗu, biyar take samu a akwati. 'Yan Najeriya suna sani da abin da PDP ta yi musu. Saboda haka ba wanda zai yadda ya kuma bin PDP, ya yadda ta dawo. Duk ba ga irin su Emefiele ba, 'yan ina ne? 'Yan jama'iyyar PDP ne da aka bar su. Shugaba Muhammadu Buhari ya kasa tsayawa ya tantance mutanen da suka dace a yi aiki da su, ya bar su suka gurgunta Najeriya.
Ko kuna ganin kenan a daina ɗora wannan sabuwar gwamnatin laifi ga misali irin yanayin da Najeriya
Ai wannan sabuwar gwamnati abin da take buƙata addu'a da fatan alheri, a yi mata uzuri. Ko a yanzu maganan nan da ake a nan Kano fa, ɗan majalisa ne na Bichi kawai ya tashi ya kai motion akan aikin naira biliyan 283, amma Tinubu ya sahale masa. Za a yi hanya wadda ta tashi ta hada da Jigawa, ta hada da Katsina, ta hada da Kano, ta tafi har Nijar. To ai kaga wannan mu sai mu ce mu ba wanda zai raba mu da Bola Tinubu. Za mu ci gaba da yi masa addu'a da fatan alheri, ya saurari al'umma mu, a yi musu abin da ya dace.
Alhaji Gidado Ahmad Satatima kenan, tsohon hadimi a tsohuwar gwamnatin Gandujiya. Kuma da yake cikin jawaban da ya yi akwai batun aikin titi da shugaban ƙasa Bola Tinubu zai yi a nan Kano.
Wanda ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi, Honorable Abba Bichi, ya samu, ya sanya za mu ɗauke kalaman guda cikin jigajigan jam'iyyar PDP, Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo, da ke cewa yana da tambihi game da wancan wakili.
Na ji mai girma ɗan majalisar tarayyar Bichi yana ƙoƙarin kare mai girma shugaban ƙasa ko tallata shi ko jam'iyyarsa kan cewar wai ya ba da aikin titi daga kaza zuwa kaza ko daga Kano zuwa har ina har Nijar akan naira biliyan 200. Yanzu a babu cika manta irin cutar da al'ummar da mai girma shugaban ƙasa ya yi, musamman mu arewacin Najeriya, wanda tun lokacin mai girma shugaban ƙasa Buhari yana gwamnati, mai girma shugaban ƙasa na yanzu shi yasa aka kulle mana bodan nan ta arewacin Najeriya. Mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ɗauki titi daga Kalaba zuwa Lagos a kuɗin Najeriya naira tiriliyan tiriliyan 15. Mai girma Abba Bichi zai faɗa dangane da wannan bisa sirran da ya mana? Kamanta Abba Bichi, mai girma shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo daga Kunci zuwa Kazaure tun a naira biliyan 13 sai da aka gama titin nan a wajen naira biliyan 100. Abba Bichi ya manta mai girma shugaban ƙasa Obasanjo ya yi wajen noman rani a Ɗan Hassan tun daga naira biliyan 13 sai da aka gama shi wajen naira biliyan 100 da yan kai. Kai dai ka bari kana mutunta mutanenka, kana fito musu da ayyuka na musamman, amma kai magana akan mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu, da wanda ya tafi ya tafi da wanda yake kai, ina tabbatar ma baka da baki wanda za ka yi wa mutane har su yadda girma shugaban ƙasan irin tukin gangancin da yake wa al'umma arewacin Najeriya. Haka sau ko wannan gwamnatin nan ta makafi da ba sa ji ba sa gani. Yanzu yau a ce an samu gwamnati, amma ka je ɗan Kwankwasiya bisa ukuba da wariya da cewar bai amfana ko baya amfana da gwamnati. Mu kuma muke musu addu'a da yadda Allah mai girma shugaban ƙasa zai gama lafiya yadda aka karɓi gwamnati a hannun mai girma shugaban ƙasa Buhari, da yadda Allah mu ma PDP, da yadda Allah in lokaci ya yi 2027 mu karɓa salin alin, ba irin addu'ar 'yan gwamnatin makafi da suka sha wahala ciki.
Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, guda cikin jigajigan jam'iyyar PDP. To amma kalaman nasa za a iya cewa sun sha bamban da na jami'an gwamnatin Kano, musamman da muka jiyo babban mataimaki na musamman ga gwamna kan harkokin yada labarai, wato Honorable Bashir Sanata, na cewa ko yanzu gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya sauke nauyin alkawari, la'akari da irin tallafin da aka fara baiwa mata a kowane wata.
Gwamnatin Alhaji Abba Kabir Yusuf ta fita zakka kuma ta zarta sa'a, wanda a kullun tsari ake na faɗa da cikawa. Lokacin da ana yaƙin neman zaɓe aka alkawarta cewar in Allah ya tabbatar da gwamnati za a ba wa mata jari domin su dogara da kansu, su tsaya da kafarsu, kuma su yi tagumi da haɓarsu. A mutane suke ganin kamar ba gaskiya ba ne ba. Aka zo ana raba forms, wasu suke ganin kamar form ɗin nan da shi da takardar tsire duk ɗaya ne, kamar yadda 'yan gandujiya suke faɗa. Amma yanzu da Allah ya tabbatar da gwamnati, Alhaji Abba Kabir Yusuf ya cika sa alkawari, wanda daga jiyan nan an fara bawa mata tallafi na jarin naira 50,000 50,000, wanda a jiya a Gamman House sai da aka yi samfulin wanda za a bawa mata guda 5,200 jari na naira 50,000 50,000, kuma wanda adadin kuɗin ya kama kimanin naira miliyan 260. Kuma ya ci wannan somin taɓa ne, duk wata haka za mu rinka yin wannan empowerment ɗin domin matan jihar Kano su dogara da kansu, su ringa ƙananan sana'o'i a cikin gida, suna riƙe marayu, suna riƙe 'ya'yansu, suna tallafawa mazajensu. Shi yasa muke faɗar ko da naka kaso na ƙwarai. Kuma Alhaji Abba Kabir Yusuf kamata ya a ce waɗanda duk suka mori wannan tallafin mai addu'ar samun nasara da ƙarfin gwiwa a mulkinsa. Waɗanda kuma ba su samu ba suke jira suke kan hanya, Allah ya fito musu da nasu, domin ba an gama ba kenan. Za a ci gaba da yi duk wacce take da fom ɗin nan da aka cike kafin zaɓe. Yan APC suke cewa da wannan fom ɗin namu da takardar tsire duk ɗaya ne, to yanzu ta tabbata su suke ba da takardar tsire, mu ko muke ba da tallafi na jari ga mata domin su dogara da kansu, a taimake su a gina rayuwarsu. Shi yasa muke faɗa Alhaji Abba Kabir Yusuf yana da tsananin buƙatar addu'ar bayan Allah da Kanawa da waɗanda suka ci moriyar wannan abun da ƴan uwansu da abokanan mu'amalarsu, waɗanda kuma nasu bai zo ba su ma zai zo. In dai kin cike wannan fom ɗin da aka raba kafin zaɓe kin yi submitting, to ko in Allah ya so ya yarda da sannu zaki ta goma shi da naira 50,000 jarin Abba Gida Gida.
Honorable Bashir Sanata kenan, babban hadimi na musamman ga gwamnan Kano. A batun buƙatar al'ummar dai, shi ma matashi Alin Shekarau Sharaɗa daga tsakar gidan jam'iyyar PDP cewa yake ya kamata jagorori su rinka sara suna duban bakin gatari.
Gaba ɗaya Najeriya na abin da ake magana, magana ce ta ilimi, magana ce ta tsaro, magana ce ta lafiya. Idan ka tsaya sai ka ɗan ƙara ma wanda zaka ce da ruwa da wuta. To amma abin da suka zo ya ga kowanne yana yin abin da ya ga dama. Yanzu idan ka ɗauko mun tun daga 1999 har zuwa yau, kowane shugaban ƙasa da abin da zai muku kamfen kenan, a rataya masa Qur'ani ya rantse, amma kuma sai ga kowa ya kasa abin da yake so. Gaba ɗaya wannan abin ka kalla ba, wannan abu guda huɗu ɗin kowanne idan inda suna da fikira, kowanne zai iya ɗaukar duk shekara ɗaya. Ka bawa shekara ɗaya ilimi, ka tsaya tsayin daka kai mata yadda ya kamata, ka gyara ilimi, sannan ka ɗauko ɓangaren tsaron nan ka tsaya ka yi yadda ya kamata, sannan ka ɗauko mini ɓangaren lafiya shi ma ka yi yadda ya kamata, sai ka ɗan tsakuro ka ɗauko ɓangaren ruwa da ɓangaren wutan nan, wanda shi yana daga cikin abin da yake sa al'umma su ɗan ji daɗi su wataya. Sannan ina jan hankalin gwamnatin Kano, duk da cewar gaskiya ni ɗan jam'iyyar hamayya ne kuma na so in yaba mata, amma gaskiya ta fara sakin layi, an rasa wanda za a yi wanda za a ce wannan alhamdulillah. Yanzu idan ka tsaya ka duba wannan gadar da yake yi, ni ban ga amfanin ta ba. Shin talaka ba sai ya ci ya koshi zai hau gada ba? Idan fa baka ci ka koshi ba, wallahi ko a kafa ba za ka iya haura kan gadan nan ba, ballantana ka ce za ka hauta da keke ko kuma da mashin. To idan ka tsaya ka lama, masu mota ma fa yanzu aje motar nan suke yi su koma su ɗau mashin, wanda yake da mashin ya koma ya ɗau keke. Kai yanzu keken da mashin ma su ma sun gagara. Sannan idan ka tsaya ka ƙara kallowa, ina da ɗan takara na shugaban jam'iyya a PDP jiha, lalle lalle Yusuf Mai Aidan Allah, lalle lalle muna kiran ka da babbar murya ka fito mana takarar shugaban jam'iyya, saboda mun yarda da nagartaka da duk wani sahihanci naka. Ko baka tsaya ba, ni Alin Shekaru zan yi jagorancin da za mu jawo ka, lalle sai ka yi wannan takarar, saboda gidan Malam Ibrahim Shekarau so muke a fitar da ɗan takara sahihi wanda yake da abin da ya kamata a ce za a nuna.
Alin Shekarau Sharaɗa kenan, matashi da ke nema wa jam'iyyar PDP makoma a jihar Kano. To amma duk da wannan batu, garkuwar Abba Gida Gida kuma mai baiwa gwamna shawara kan harkokin farfaganda, Hajiya Ayin Jafarin Fage, na cewa ya tallafar harkokin ilimi da gwamnan Kano ya yi ya cancanci yabo.
Dandazon iyaye mata da aka ɗauki ma'aikata aka ba da free education, suka ce a zo a gaya wa gwamna halaccin da ya musu a ma'aikatar ilimi wanda ba a taɓa yi ba gwamnonin Najeriya sai a kansa. Ya koyi da mai gidansa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, yanzu ya zo ya ɗora, kuma da ya tashi ɗora wai ya ninkin ba ninkin. To ɓangaren ilimi, mata da matasa da samari da 'yan mata da iyayensu da kakanni, mai girma gwamna sun ce a gode maka. Yanzu kaga ga gine-ginen makaranta.
Kun fara ilimi kyauta din ne?
To tun yaushe aka yi? Gwamna yana hawa ya ɗauki mutum 1,001 aka fita da su, da kuɗin ka aka yi, ɗan jarida.
Wai misali sakandare da firamare, mun ji kuna batun cewa ilimi kyauta lokacin yaƙin neman.
Yo gashi nan ana dafa musu abinci kyauta. Yanzu mai girma gwamna ya sa duk a uniform, littattafai, ya tura kwamishinan ilimi a je a duba allunan da suka lalace, kujerun da suka lalace. Kai makarantar yar gaya fan gaya maka, kayoyi fa aka zagaye makarantar yar gaya. Mai girma gwamna ya ce a je a zuba sababbin gine-gine tun daga kan katanga zuwa ajujuwa, da wanda yake da kishin ilimi. Wannan abin an dinga shi kenan har mai girma gwamna ya maimaita, dan da izinin Allah sai yayi takwas. Kuma mai girma gwamna, ga koke na, dan girman zatin Allah ka taimaki al'ummar karamar hukumar Fagge da na municipal, su Koki, su Singa, su Wafa, su Kwari. Mai girma gwamna, insecurity ya yawa saboda Indo Stadium, a taimake mu a ɗauki Indo Stadium a maida ta hanyar ƙauyukan Kano.
Hajiya Ayin Jafarin Fage kenan, mai baiwa gwamna shawara kan harkokin farfaganda. Nan gaba kaɗan za mu leƙa ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam, musamman kan batun auna nauyin wakilci. Amma gabanin nan bari mu ɗauke kalaman Honorable Abdulwahab Ayuba Oyoyo da ke yaba wa tsarin jam'iyyar NNPP a yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Yau jirgin Imamu Basiru da shi da Abdulwahabu Ayuba Oyoyo Baba ya yi duba na tsanaki, ya shiga gidan jagora na jam'iyyar NNPP Dawakin Kudu da Warawa, Alhaji Rabi na Goga Gano Dole. Ya yi duba na tsanaki da irin aikace-aikace wanda ɗan majalisar jiha Abba Makama Gano ya yi. In ka tafi mazaɓar ɗan Bagina, Abba Makama Gano ya je ya yi asibiti, al'ummar ɗan Bagina sun ce Allah san barka. Idan ka tafi mazaɓar Jido Ɗorawan na Aba, Abba Makama Gano ya je ya samar da bulok.
Al'ummar Ɗorawa suna cewa Allah isaka wa Abba da alkhairi. Idan ka tafi mazaɓar 'yan Barau, ka tafi garin Busaye, Abba Makama Gano ya je ya samar da katafaren masallacin Juma'a. Al'ummar Busaye, mazaɓar 'yan Barau, suna cewa Allah isakawa Abba Makama Gano da alkhairi. Ni Abdulwahab Ayuba Oyoyo Baba, wanda na fito daga jam'iyyar APC, da ni da Imamu Basiru wanda ya fito daga jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi, muna addu'a, muna fata Allah isaka wa Abba Makama Gano da alkhairi. Ina tsohon akanta janar wanda yake shine kwamishinan gona a yanzu, wanda ya fito daga mazaɓar Yankatsare a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu? Ina kan Toma Rabi Dogo? Ina shugaban jam'iyyar NNPP Dan Bagina? Ya kamata ku amsa da babban murya, ku nemo dan majalisar tarayya a haɗu a zagaye mazaɓun Dawakin Kudu, mazaɓa 15, domin nuna wa al'umma goyon baya da irin aikace-aikace wanda Abba Makama Gano ya samar a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida, da shi da injiniya Kwamar Abdulsalamu. Allah isakawa baba da alkhairi. Baba, Allah ya ƙara maka lafiya. Alhaji Rabi na Goga Gano, sasarin Kwankwasiya, jagoran NNPP Dawakin Kudu da Warawa. Dole.
Honorable Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan daga jam'iyyar APC. APC da a baya-bayan nan wani korafi ya taso dangane da zargin karkatar da akalar wani fom ɗin tallafi da APC ta bayar domin dai jika makoshin 'yan jam'iyya. Cikin masu irin wannan korafi dai akwai matashi na Jashi M Sale Karwai da yanzu haka ke cewa ya gano yadda abin yake, kuma tsakanin harshe da haƙori ma ana samun matsala.
Ka san ko tsakanin harshe da haƙori ana samun saɓani kuma a saɓa, kuma jagorori na ƙaramar hukumar Bunkure nake magana, ba wai a'a wani abu bane, a'a wata abu ne ba wani abu ba. Shi bayani yana da daɗi, in baka wa mutum bayani ba zai san yadda aka dosa ba. Wani kaza kaza zaka ji daɗi, kuma na ji daɗi a bisa zama da muka yi da kuma jawabai da muka yi wanda na fahimci juna, kuma ni akwai fahimtuwa tsakanina da su. Shi isa wajibi ne in fito in yi magana akai. Da wannan nake gode wa mai girma SA Abba Kawu na mai girma Dr. Mariya Mahmud Bunkure. Ba zan gushe ba, dole sai na gode wa Alhaji Musa Tasi'u, yan kwamati na mai girma Dr. Mariya Mahmud Bunkure, Allah Ubangiji ya baso da ƙauna. Dole in dawo in gode wa ciyaman na midiya Muhammad Bala da Ziyauddini. Wayannan bayan Allah yan gwagwarmaya ne na cikin wannan gida. Kuma wannan kwamati namu na mutum 13 wanda mai girma minista Dr. Mariya Mahmud ta ce a tsefe midiya ta zama bai ɗaya a karamar hukumar Bunkure, a dinga magana da yawu mai kyau. Wallahi wannan abu ne mai kyau, kuma ina daga cikin wanda suke cikin wannan tsari na mutum 13. Babu abin da zan ce wa Allah sai dai godiya, kuma bi iznillahi ta'ala muna tare da minista 100 bisa 100, 1000 bisa 1000. Aminu Himma, ina godiya a bisa shawarwari da ake bani, kuma ina godiya da dukkanin yan midiya ta na rediyo da na waya da dukkanin abokan arzika. Wallahi ni ne jashi, babu abin da zan ce wa Allah sai dai godiya, kuma a ƙara taya mu da addu'a domin al'amarin na Allah ne. Ita kanta minista babu abin da take buri a gurin mu face addu'a da sauran al'umma da malamai, kuma ane mata, domin akwai addu'ar iyaye a tare da ita, akwai darajar aure a tattare da ita. Minista, Allah yi miki jagora. Wannan abubuwa da kike mana na alkhairi, Allah ya ƙara ciccidowa abin ya fa haka, domin karamar minista ake ce miki, kuma muna kyauta zato insha Allah sai kin zama babba da yardar Allah, domin akwai jagoranci na amana. Ba zan gushe ba, Abba Kawu, dole in ƙara godiya a gare ka, domin ni tsakana da kai ba wani abu tsakana da kai. Haka Alhaji Musa Tasiu, wayannan mutane kulli yaumin sai dai in garin Allah bai waye ba, amma ko da ina tare da su ta waya, kuma suna girmama ni, ina girmama su. Haka Muhammad Bala ina tare da shi, haka Ziyauddini ina tare da shi, dukkanin jagororin mu kowanne wallahi ina tare da shi, kuma babu abin da zamu ce wa Allah sai dai godiya, domin minista ta tsallaci duk wani dan kayan gwari da yake karamar hukumar Bunkure, duk cikin garin Bunkure, matasan Bunkure Local Government, general ɗinsu kusan majoratin sun ka kasa su 15, 12 daga cikin su ko 13 su duk yan jam'iyyar APC ne, suna goyon bayan Mariya.
Najashi M Sale Karwai kenan, matashi daga tsakar gidan jam'iyyar APC daga ƙaramar hukumar Bunkuren dai. An jiyo shugaban jam'iyyar NNPP Honorable Ismaila Gurjiya na cewa tsarin Honorable Kabiru Alhassan Rurum ya sha bamban idan aka kwatanta da sauran wakilan al'umma.
Akan honorable member ba abin da za mu ce sai dai godiya da fatan alkhairi. Idan irin wannan gudunmawa da yake bayarwa, gaskiya ba ƙaramin tallafawa 'yan jam'iyya da ma 'yan yankin gaba ɗaya yake yi ba. Tunda shi tsarinsa na empowerment ma ba wai tsari ne na sai lokaci lokaci ba, zai yi wahala a ce a samu cikakken wata guda ko wata kusan 2 a ce Honorable Kabiru Alhassan bai taɓa wasu jinsi da mutane a wannan yanki namu ba. Abu ne gaskiya da yake taɓa rayuwar Al'umma, kuma mutane suna jin daɗin ta, ana godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka masa da alheri. Ai shi daman a cikin tsare-tsarensa wannan ba sabon abu bane, domin a baya ma kafin wannan abubuwan ni da kaina na san an yi abubuwa da yawa wanda ya haɗa da duka 'yan jam'iyyun adawa. Alal misali, akwai lokacin da ya ba da tallafi na karatu na ɗalibai waɗanda suke universities. Ni da kaina na karɓi kuɗi na baiwa ɗalibai da ba 'yan jam'iyyar NNPP ba. Akalla na baiwa wajen mutum 10 tsakanin Rano Kibiya da Bunkure. Saboda haka kaga wannan agunsa ba wai sabon abu bane, abu ne da daman ya daɗe yana yi, kuma gaskiya yin hakan mutane suna amfana ƙwarai da gaske dai kamar yadda ake magana.
To idan na fahimci ka, kana so ka ce kasancewarsa wakili ne na duka ɗan ƙananan hukumomin Rano Kibiya da Bunkure.
Eh to, ka san shi kowanne irin ɗan adam akwai yadda ya samu tarbiyyarsa da kuma yadda Allah ya yi shi. Dai Honorable Kabiru Alhassan kawai muna ganin mutum ne mai kishin yankinsa, mai kishin al'ummarsa.
Honorable Ismaila Gurji yake nan, shugaban jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Bunkure. A batun auna nauyin wakilci kuwa, Mubarak Alhaji Daniya ya da Kwari ya shigo da faɗin wakilcin Honorable Yusuf Dattukura na zaman zakaran gwajin dafi, la'akari da tarin ayyukan da zai gudanar a ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam.
Bisa wannan ƙungiya tamu ta Kura Madobi Garin Malam Media Forum, bisa kawo wa ɗan majalisar mu na tarayya da ta yi ziyara har ya faɗa mata wasu ƙudurura, muna shelanta al'ummar Kura Madobi Garin Malam cewa ɗan majalisar mu Yusuf Umar Datti zai zubar da kaɓakin arziki a wannan shekarar, kamar irin su empowerment, rabon motoci, rabon kekuna, rabon keken ɗinki, rabon injin markaɗe da sauransu, da ba mata jari a cikin wannan karkara tamu. Insha Allahu wannan shekarar sai ta fi da, sai kuma kowa ya dara akan wannan. Ya kawo ƙudurin makaranta garin Kura, ya kawo ƙudurin makaranta garin Madobi, ya kawo dam da aka janyo ruwa zuwa Kura Madobi da kuma sauran abubuwa, ya kafa saloli, ya taimaka al'umma, yawa mutane empowerment na babura farkon hawansa.
Al'umma fa suna cewa jiya fa tafi yau.
A jiya ta bata fi yau ba, yau ita ce yau wadda muke daidai da ita kuma muke samun kabakin arziki. A nan nake yaba kantoma na da bayas ɗinsa Nura Tasu da kuma sakatarensa Aminu Barista bisa tiritiri da suke yi da farfado da garin malam ɗin da suke yi da bisa suman da suka yi. Sun zo sun tarar da sakatariya kamar daji, kango, ba gyare-gyare, ba wuta, ba masu abinci, ba security.
Anya.
Wannan ina so ma kai je garin malam kai kuturinka nawa.
Ayyukan alkhairin da suka gudanar a ce ba a yi komai ba a garin malam.
Shekara 8 haka muka zauna muka ci wannan azumin, sai dai ai waƙa ci waƙa sha, sai dai a nuna fili, a nuna gona, a yanka mana duk abin da ake so a yi. Muna yaba wannan kantoma na an nake yaba kansila na mazaɓa ta na garin Ya da Kwari bisa tiritiri da yake da wahal shawa yan jam'iyya da yake da gari na, komai ruwa komai rani, ba inda zaka kira shi bai zo ba, yana sauke nauyin wayannan yan jam'iyya bisa ƙarƙashin PA ɗinsa ɗan Kabiriya da Kwari ɗan Kabi.
Mubarak Alhaji Daniyaya da Kwari kenan daga ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum, Kura Madobi da Garin Malam. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.